Jama'a, to yau makaman Iran a ina suka sauka ne? A wace ƙasa kuma suka sauka, ko kuma a ina suka yi dirin mikiya? Yau rahotanni suna nuna cewa dakarun Iran sun yi dirin mikiya a wani babban barikin sojojin ƙasar American, wato mallakin ƙasar Jordan, wanda ta danka sojojin American, wanda aka zo aka tara dubun a ɗaruruwan sojoji da kayayyakin yaƙi da kuma jiragen yaƙi, wanda aka yi basaja da zummar Jamhuriyar Musulunci ba za ta gane ba. Jamhuriyar Musulunci ta samu bayanan sirri wanda cikin daren nan a yanzu haka da makaman Iran sun yi dirin mikiya a wannan barik ɗin na sojojin ƙasar America wanda suke Jordan, wanda kuma an samu nasara sosai fiye da kuke tunani, wanda an samu nasarar a Jamhuriyar Musulunci ta lalata makaman da aka zo aka jibge da kuma sojojin da aka zo aka jibge yanzu haka a cikin daren nan. Duk da mugayen har-haren da take kaiwa a ƙasar mamaya, wanda ta ko ta ina a yanzu babu wani lungu da sako wanda baya karɓan gashi a ƙasar mamaya a yau ɗin nan kenan, wanda daman ta ce musu 1 ga watan yau to su fara ƙirgawa, kullun ɗaurawa za ta dinga yi, harin da ta yau ba shi za ta yi gobe ba, musamman a wannan sabon watan da muke cikin na biyu kenan a yanzu. Saboda haka a ci gaba da addu'a. A yanzu dai haka makaman ƙasar American da kuma sojojin da aka yi basaja aka ɓoye su a wani babban barike mallakin ƙasar Jordan wanda ta mallaka wa ƙasar America a sirrance, wanda Jamhuriyar Musulunci ta samu bayanan sirri ta kai kuma sumame da kuma lalatawa da kuma hallakar da wa'annan sojojin da suke ciki. Ubangiji Allah ya ɗauka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmi. To jama'a, zan yi magana akan Elat, wannan ba Amurken wanda ya zo ya isar da abin da aka turo shi, ya tura magabatansa kuma ya tabbatar da duniya, wanda da ya ga ana ƙoƙarin ramfo shi ya tafi American hutu ko Faransa ne, ban sani ba. Sannan kuma zan zo in yi magana akan Very Dark Man, kun gane ai. Sannan kuma zan zo dukkan su dai kwangila ce, kuma sun riga sun gama biya, yanzu kuma sai abin da ya faru. Wannan zan yi gargaɗi ga 'yan Jos ne, wannan iya bidiyon na ɗan Jos ne, sai dai ku yi haƙuri, musulman da kiristocin. In kun ga dama ku haɗa kanku, in kuma ku ga dama ba, to ku da kanku ne za ku zo ku dinga kashe junanku. Duk da dai mun tabbatar da cewa dole sai kun kai zuciya nisa, dan daga yanzu tunda suka riga suka wayo ku, to fa sai kun kai zuciya nisa dole. In kuma ba haka ba, za ku ga abubuwan da suka fi abin da aka yi muku na buɗe wuta. Za ku ga abubuwan da suka fi abin da aka fi muku na buɗe wuta, za ku gani. Sai dai kawai ku yi haƙuri. Idan kun Allah ya sa kun ankare, kun je kun nemo hanyoyin da za ku daƙile, to kar ma ku sa gwamnati a ciki. Gwamnatin ku ba abin da za ta yi, gwamnatin ku ba abin da za ta yi. Ga baki ɗaya wa'annan jihohin namu na arewacin Najeriya ba wa'anda ba a shirya, babu inda babu target, babu inda babu target na 'yan ta'adda. Ita Jos ba a ƙirƙirar mata 'yan ta'adda ba, duk da tana da 'yan ta'adda a gefe, amma ana ganin cewa ba za su kai gaci ba. Dole sai an haɗa faɗan ƙabilanci, dole ne sai an haɗa faɗan ƙabilanci. Kuma ba kowa ne za su haɗa ba, wa'anda su da kansu suka fito suka ce ana kashe kiristocin su ne za su haɗa abin, kuma sun fara haɗawa kafin ma a kai ga wannan abin. Kar ku manta fa, wannan mawaƙiyar Nicki Minaj ake ce mata ko waye ne, har Majalisar Ɗinkin Duniya ta fito ta ce ana kashe kiristoci, ta fito ta faɗa. Trump ya zo ya yi bayani a kai, kuma sannan ma har ya turo bom. Sai ka ce baya kallon 'yan Boko Haram, irin kisan da suke yi, irin kisan da ake yi a Zamfara, irin kowa ya riga ya san ƙarya ne. To yanzu kuma za su fara fitowa a aikace, sun fara zuwa maganar buɗe wuta. A je anguwar Hausawa a buɗe wuta, fi a ce Kiristoci ne, a je anguwar Kiristoci a buɗe wuta, a ce fi Kiristoci ne. Sannan kuma an haɗa wasu bindigu da komunsu, shikenan sai faɗa ya kwamre. Idan faɗa ya kwamre kuma shikenan, amma za a zo a ci gaba da ce muku a zauna lafiya, mu zaman lafiya muke so, ni kaza, mu kaza, mu kaza. Wallahi magana ku zauna lafiya babu ita. Idan gwamnatin ku ko kuma manyan ku za su tashi su tsaya wajen yadda za su yi su nemo yadda za a zauna lafiya a nemo. Amma idan kuka tsaya cewa zaman lafiya muke so, mu kaza muke so, mu kaza muke so, wallahi tun da ƙasar America ta sa ku a gaba, ta sa arewacin Najeriya a gaba, na rantse da Allah sai dai addu'a ta yi tasiri da kuma ankarewa. Amma tun da suka yi niyyar tarwatsar da ita, wallahi sun tarwatsar da ita. Kuma a ɗan wannan lokacin, saboda irin masifin da suke fuskanta a ƙasashen da suke sata, a ƙasashen da suke ci baya, a ƙasashen da ake hango su, to ina rage musu? Najeriya ce. Tun kafin ma a sama da su, a jefar da su a ƙasa, kowa ya gane su, to su yi sauri su wawuki abin da suka wawuka. Masifa ce sun riga sun haɗa. Yau makaman da suke hannun 'yan Boko Haram za a iya cewa babu su a hannun sojoji. Makaman da suke hannun 'yan Lakurawa za a ce babu su a hannun 'yan kai. Ka zo magun Fulani 'yan ta'adda daƙiƙai, su ma kansu babu shi, kuma ana kallon su. Kar ma kuma ku yi tunanin cewa gwamnatin ku za ta kare ku, kar ma ku yi tunani. Shi kuma daman Very Dark Man, saboda mi? Saboda ya samu karbuwa a arewacin Najeriya, a kudancin Najeriya, kuma ya karɓa a arewacin Najeriya. Muna ganin shi kamar bai da son kai, yana nema kowa yancin shi, yana kaza, yana kaza.
Shi ma an bashi, ya riga ya tabbatar da cewa eh, ana kashe Kiristoci a Jos a arewacin Najeriya, sannan kuma ya yaɗa a duniya, kuma nan ma sun gani, shi ma ya gama kwangilarsa. Yanzu me ya rage? Sai ɗaukan martani da kuma ɗaukan fansa. Ɗaukan martani ɗin, kuna tunanin cewa America ɗin za ta turo sojojinta ne su zo shiga cikin mutane? A'a, abu ɗaya ne kawai, bindigu za a raba ma Kiristocin. Sannan ku kuma Hausawa, in kun ga dama ku kare kanku, in kuma ga dama ku bari ga baki dai an zo kashe ku za. Amma kashen nan, ko da su Kiristoci na garin ba su yi ba, sai fa na banza sun yi, sai fa na banza sun yi. Kar ku kawo Maiduguri, ga 'yan ta'adda nan suna nan, duk abin da suka dama shi suke yi. In ka zo Kano, gashi nan yanzu Kano har zuwa ake ana cinikin gida gari. Idan kuka ki sai da ƙauyen ku, a zo a buɗe muku wuta, ma'aikatan ne ma zo su buɗe muku wuta. Ta ko ta ina an kulla arewacin Najeriya sharri, ta ko ta ina an kulla arewacin Najeriya mutuwa, ta ko ta ina an kulla arewacin Najeriya ba za dai a zauna lafiyan ba. Alhali kuma arewacin Najeriya ba abin da muka tsinana, ba mu da manya, ba jin daɗin gwamnatin, ba jin daɗin mulkin, ga tashin hankali, ga karasa. Su kansu 'yan siyasa yanzu ba mata mu suke ba, ba mata mu suke ba. Ya za su yi su ci zaɓe? Ya za su yi su yi kaza, su yi kaza? Ga abu ya faru a Jos, ga abu ya faru a Maiduguri, ba za ka taɓa ganin sun haƙiƙi ta biya. Amma yanzu gashi nan suna haɗa kansu wajen neman maslahar su, ba wajen neman maslahar arewacin Najeriya ba. Kuma ba wai ina tunanin cewa ko da an canja gwamnati ko ba canja kai ba, Tinubu ko Atikun ko waye, duk wanda zai hau, duk wanda zai hau, sai dai kawai a ɗan canja wannan salon a koma wannan salon, a canja wannan salon a koma wannan salon. A haka za mu yi ta tafiya. Shi yasa muke ta muku addu'a, ku ci gaba da addu'a kuna yi, amma ƙarshen su ya zo. Ƙarshen su muke tunanin ya zo, a gama sakarkace su, a gama sassare su, a gama feƙe su a Gabas ta Tsakiya. Lokacin da duniya ta yi aka gansu tsirara, suka faɗi babu riga, to sannan fa ku kuma 'yan Najeriya za ku fara tashi. To sannan kan ku ankara sun gama abin da suka gama, sai dai idan an gano da wuri. Saboda arewacin Najeriya ba ta inda za a fita, walau manyan walau manyan, gabaki ɗaya da yaran da ƙananan da kowa, duk ɗan koransu ne, sai dai wani gyaran Allah. To wannan shine. Kar musulmin Jos ka yi tunanin cewa an ce a zauna lafiya, ka yi tunanin za a zauna lafiya. Kai ma kuma Kiristan na gari, kar ka yi tunanin haka. Komai zai iya faruwa dan a haɗa. Sai dai kawai a yi ta addu'a, Ubangiji Allah canja mu tsari, amma lazim ne wannan abin sai ya faru. Kowa ya kiyaye kuma kowa ya ankare, amma kan arewacin Najeriya. Wato jama'a, na dawo a karo na biyu. Wannan kuma gargaɗi zan yi da Hausawan mu na arewa, ko kuma in ce musulman mu na arewa. Ya kamata a ce idan za mu yi hankali, mu yi hankali. Tunda ake rikicin arewacin Najeriya, tunda ake kashe-kashe a arewacin Najeriya, an kashe a Zamfara, an kashe a Katsina, an kashe a Kaduna, wato kuma an zo an kashe a Kano, an kashe a Yobe, an kashe a Adamawa, an kashe a Maiduguri kan ba iyaka, a Damaturu ba kai, duk wasu garuruwa wanda Hausa Fulani ne a cikin wannan garuruwan su ne majority, ba inda ba a kashe dan adam ba, kuma ake kan kashewa a koda yaushe, especially 'yan Maiduguri. Amma ba mu taɓa ji Tinubu ya yanke wata buƙata tashi ba, ya kai ziyara ko kuma ya je zaje, sai a wannan karan. Yanzu an zo an samu mutane, rikici ya tashi a Jos, an ƙona wasu. Yanzu Tinubu ya ce zai kawo ziyara, ya yanke ma cancel ɗin wata tafiya da zai yi, zai kawo ziyara Jos domin ta'aziya, domin ta'aziya, especially da 'yan Maiduguri. Kuma yanzu idan zaɓe ya tashi, idan duk duniya kowa ba zai zaɓi APC ba, na rantse da girman Allah ko kafara ba zan yi ba, 'yan Maiduguri sai sun zaɓi APC. Idan kaf 'yan arewa za su haɗa kansu a ce yau an barranta kai da APC, ba za mu zaɓi APC ba domin mu canja gwamnati, na rantse da girman manzan Allah, na rantse da Allah, 'yan Maiduguri sai sun zaɓi APC. Ko kafara ba zan yi ba. Amma kuma duk arewacin Najeriya ba inda aka fi kashe 'yan arewa, ba inda aka fi kashe musulmi, ba inda aka fi kashe talakawa, ba inda mutane suke cikin masifa da bala'i irin Maiduguri. Amma Tinubu ko da wasa ko saƙon ta'aziyya bai taɓa turowa ba. Amma yau sai gashi ba bai wuce mutum huɗu zuwa biyar aka kashe ko kuma zuwa bakwai ba, yau ga Tinubu zai je Jos. Je Jos, amma an kashe a cikin azumi, an je an tayar da ƙauyuka a cikin azumi, an tafi da mutane, an kashe a Monguno, Maiduguri, ƙauyukan nan babu inda ba a kashe ɗan Maiduguri. Amma Tinubu ko ta'aziyya ko kuma ya zo, yau gashi nan zai zo ya sauka a Jos saboda an kashe sama da mutum bakwai. Amma idan aka zo zaɓe, babu wanda 'yan gani kashenin NPC wanda ba su san ciwon kansu ba, wanda ba su san ina duniya ta dosa ba, wanda ba su san meye rayuwa ba, meye canji, wanda ba sa buƙatar canji a rayuwarsu, kullum sun kwammace a je a kashe mutum 100 a can, mutum 20 a can, har ya zama jikinsu, ya zama jikinsu. Kuma a hakan sun lalike dole wannan gwamnatin su za su yi, irin 'yan Maiduguri. Irin 'yan Maiduguri. Yanzu wannan abin kaɗai ya ishe ku abin kunya. Idan kuna da hankali kuma sai ku yi hankali. Yau ga baban naku Tinubu, Baban naku, uban naku Tinubu, yau gashi an kashe, saboda an kashe bai wuce mutum bakwai ba, gashi nan zai sauka a Jos. Gashi nan zai sauka a Jos, zai zo musu ta'aziya. Mutum nawa a kashe a Maiduguri? Kuma Maidugurin APC ce ta zaɓe shi, wanda idan ka cire state ɗin Najeriya ga baki ɗaya, ba inda APC ta samu mutane kamar Maiduguri, amma ko ta'aziya bai muku ba. Yan ga muka kashe mun ko kuma yan siyasar APC, ana kashe ku kuna ƙara mannewa mutum. A kullum ana kashe ku, ku dai kuna nan kun ƙare a wannan siyasar. Siyasar ma ba ta jahilci, ta daƙiƙanci, ba kuma san gabar ɗinku ko yammanku ko kudinku ko arewanku ba, ku san ko ɗaya a ciki ba. Wannan abun kunya ne akan ku, ma kanmu mu yan arewa ma gabaki ɗaya. Tinubu ina taɓa zuwa ta'aziya? Ina taɓa zuwa gaisuwa? Ina taɓa zuwa ta'aziya? In ba mutuwa ba Buhari ba. Yau gashi nan an yi rikicin da yafi na Jos, an yi rikicin da yafi na, an kashe mutanen da suka linka na Jos, amma ko saƙon ta'aziya. Amma ya iya turo muku, ya turo muku taburma, ya turo muku dan wake, ya turo muku buhun shinkafa, ya turo muku abubuwa, kuma sannan ku zo ku zaɓe shi, ku zo ku zaɓe shi. Gashi nan an mai da ran ɗan arewa ba komai ba, ran ɗan arewa ba komai ba. Wai ta yaya kuke tunanin cewa za a daina kashe-kashe a arewacin Najeriya ne? Ta yaya kuke ganin za a daina kashe-kashe? Wallahi ba za a daina kashe-kashe a arewacin Najeriya ba. In dai a wannan tunanin za mu tafi, wallahi ba za a daina kashe-kashe a arewacin Najeriya ba. In dai wannan tunanin namu yan arewa shine, sai dai kawai mu fito mu ihu, wane baka yi magana ba, ai kai magana. A me za ka yi magana kana bata bakinka a banza? Ka yi magana inda ya dace mana. Shi yasa ma na ɗauke kaina da arewacin Najeriya gabaki ɗaya, saboda mutane ne ba su san gabar ɗinsu ba, san yamman su ba, ba su san me za su yi su nemo kansu mafita ba. Yanzu gashi nan abun Jos ya sa kun kunyata. Abun Jos ya nuna cewa ku da tumaki duk ɗaya, ku da dabbobi duk ɗaya, ku da jakuna duk ɗaya, rayuwar ku ba rayuwar komai bace. A kashe ku, a zo a bi ku da buhun shinkafa, a zo zaɓe kuma ku ce wannan siyasar za ku zaɓa, wannan siyasar za ku zaɓa. Sai ka ce wanda uwayenku ne suka tsine muku, sai ka ce wanda uwa ta ce ku je kwa gani yan arewa, ku je kwa gani yan arewa, yan arewa ma musulmai. Ba mu san kanmu, mu san ciwon kanmu ba. A lokacin da mu aka fi cuta, mu ake zuwa a kashe, mu aka fi tsakala, a wannan lokacin kuma ake samun masu tsakalan namu su ake zuwa a yi wa ta'aziyya. Amma ko muna nan har yanzu mun rasa gane kanmu, mun rasa gane gobanmu, mun rasa gane jibinmu. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan kana neman takaici da bakin ciki, da bakin ciki, na rantse da Allah, Allah ya ce ka a Najeriya, a Najeriya ma kuma Allah halicce ka kai kana kishin arewan, wallahi in baka yi wasa ba da sauran rayuwarka zaka mutu, saboda kullun a cikin bakin ciki kake. Kai, mun gode Allah da Allah ya sa muka yawon duniya, kuma muka san duniya, kuma muka san abubuwan da suke faɗan duniya. Da a ce iya arewacin Najeriya muka sani ko, na rantse da Allah da mun mutu a cikin duhu. Lokaci ne, lokaci.